Ɗan Hajiya ya fita ne? Akwai maganan malamin makarantar Islamiyya da Ɗan Hajiya ya ce min ya gano dai bisa ga dukkan alamu ƙazafi aka yi ma wannan bawan Allah. Zan iya tuna garin biye-biyen malamai na ta shafin Facebook, akwai wani malami da ya ba da labarin wani abu da ya faru da aka ba shi labari cewa akwai wata yarinya da ta sa ihu akan malaminta na Islamiyya taɓa mata mama. Aka kwashe su zuwa tashar 'yan sanda. Suna zuwa aka sanar da uban, aka buga mishi waya, ya ce ya uwar izini ta je ta wakilce su. Tana zuwa, tana shiga can police station, da ta ga ta saurari malamin, ta saurari sauran jama'a, ta ce da Allah a bata dama ta keɓe da ɗiyarta. 'Yan sanda ke cewa? Ta ce ni ce uwarta. Aka ce to. Suna keɓewa, ta ce ma ɗiya, ke ji tsoron Allah don ƙaunar da ke tsakaninki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na san ki da faɗin gaskiya, ko mai ɗacinta da wane ne, tsakaninki da Allah, bawan Allah nan ya miki haka? Ta ce, mama, ba haka ba ne, tsakani da Allah bai mun ba, ya matsa min ne, ya sai ya sa ni karatu, kuma in ban iya ba sai ya sa a min dariya ko ya ba ni gwale-gwale. Shi ne na ga kawai ya matsa ma rayuwa, na ce bari in mishi haka. Matan nan tana fitowa, ba ta ce ɗiyarta ƙarya take ba, sai ta ce da Allah baban yariyan ya bugo ya ce a koma gida a yi sulhu, in sulhun ya gagara za a dawo. Ana fita police station sai aka koma ana ba malamin Islamiyya haƙuri. To akwai bayanin da Ɗan Hajiya ya mun cewa akwai muryar wanda wannan baiwa Allah da aka samu tana cewa a bata kuɗi akan Hajiya, ka ɗauke kai bayani mana.
Akwai murya ne da aka samu wanda ta yi waya, ita wanda ta ɗauki maganan ta kai kotu, tana cewa a bata kuɗi za ta janye wannan maganar gaba.
Nawa ta ce a bata?
Naira miliyan 3.
Naira miliyan 3.
Eh.
Yanzu shi wannan bawan Allah yana kulle?
Yana kulle a gidan yari.
A wani kotu aka yi wannan shari'a?
Sannan dama ita ta ɗauke shi, ta zaɓi kotun da take so ta kai shi.
Ya aka yi haka?
Ta zo cikin police station da convoy ɗinta, ta ɗauke shi a motan convoy daga police station ta tafi da shi ta kai shi.
A'a, tsaya, Ɗan Hajiya.
Na'am.
Ita wannan matai wadda ake magana ta shigo cikin harabar police station da kwamba irin na motoci masu rakata. Ta zo ta ɗauke shi. Ma'aikaciya ina ce ita?
Kafin ma ta ɗauke shi, ranka ya daɗe, sai da ta bubbuga teburin 'yan sanda a ciki. Akwai bidiyo wanda aka naɗa wanda take wannan, muna da shi na karɓa.
Wai Yana zuwa, ai wani police station ɗin aka yi wannan abu?
A police station nan.
Gwarinpa Police Division.
Gwarinpa Police Station. Ita wannan matar a ina take aiki?
Ita matan da ta yi wannan aikin former
A ina take aiki?
Tsohuwar ministan mata ne, amma ita wannan matan da ta yi ƙazafin ba ma'aikaciya ba ce ba.
O, tsohuwar ministan mata, Wadda aka kora ɗin nan.
mata. Na'am, ita.
Ita a cewanta ta shiga maganan ne ta karɓa.
E, shi ne ta zo ta ɗauki suspect ɗin wanda ake zargi a motarta.
A motanta.
Allah ya taimake mu da aka kori matan nan fa.
Wallahi.
Domin ba maganan.
Kawo bambancin addini nake so in yi a nan ba. Akwai tsoma baki da ta yi a Niger, wanda ina ganin shi ya jawo aka gane manufarta. Tinubu ya ga ba za ta ja mishi bala'i ba, aka kakkaɓe ta kaman kaska. Ba wani maganan bambancin addini ba ne, amma a lokacin na lura duk wani abu, bari dai kun fahimci abin da nake nufi. Allah shiga ta malam, ka ɗau hannu.
Sannan Bayan wannan abin da ta yi a cikin police station, sai ta ɗauka ta wallafa a shafukan sada zumunta.
Ni ɗalibinka ne. Eh?
Eh.
Ta wallafa?
Ita ta wallafa wannan Bidiyon, da wannan tsawon da zagin da take yi, ita ta wallafa a shafin Instagram ɗinta.
Wannan buga tebur ɗin. Irin nuna isan da ta yi. da kanta. Yanzu kuma yana kulle.
Yana kulle. Kuma domin in samu tabbaci ma, ba a hannunsu na karɓa wannan bidiyon ba. Ni na shiga cikin shafin Instagram ɗin nata na ɗauko da kaina in tabbatar cewa
Wannan korarren ministan.
Ita.
Yanzu yana wani bursuna ne?
Yana Keffi Prison.
Keffi. Yaushe ne za a je kotu, ko an yanke mishi hukunci?
Ba a yanke mishi hukunci ba, yanayin da shari'ar ne yake tafiya shi yasa muka taho nan.
Yaushe ne?
Za mu koma 4 ga watan March.
4 ga watan March, Allah ya kai mu da rai lafiya.
Amin.
Kafin 4 ga watan March zan ɗibi lauyoyi guda biyar, insha Allahu Rabbi ta'ala. Mafi karanci, mafi karanci kenan. Mafi karanci za mu je mu ziyarce shi.
Insha Allah.
Mu saurare shi. Mu sha alwashin sai mun bi mishi haƙƙin shi. Sannan waɗanda suka yi mishi ƙazafi sai sun gane kuransu. Ita wannan korarriyar ministar, ba za mu yi la'akari da cewa tsohuwar minista ba ce ko mai ci yanzu, za mu fuskance ta sai ta gane kuran.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada.
In za a gyara, Banda ɗan arewa ba wanda za a yi wannan cin kashin a kwana lafiya.
A gyara.
Kuma mu 'yan arewan ba ma ƙaunan juna. Yanzu akwai a wannan abin da Allah ke amfani da ni da mutane na muke yi, akwai 'yan arewa masu la'anta na, akwai 'yan arewa masu mun fata wanda ba na alkhairi ba, amma tsakanina da su Allah ya isa.
Amin.
Duk wanda ya ƙi jini na bisa ga ƙwararen dalilai, to na yafe mishi tsakani da Allah. Kuma duk abin da ka gani ina yi wanda ba daidai ba, don Allah a ci ni gyara. Amma duk wanda ya san abin da Allah ke amfani da ni da mutane na muke yi abu ne na kirki, abu ne na bautan Allah, abu ne na wato ma al'umma haƙƙinsu, kuma ya sani ko ta sani ko sun sani, kuma suka ƙi jinina, ya Allah, ya Allah, Allah ka nuna min jana'izansu, ya Allah.
Amin.
Amin.
Allah ka nuna mana jana'izansu, ya Allah.
Amin.
Allah ka mai da 'ya'yansu marayu.
Amin.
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 Masha Allah. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Akwai ɗan gyara kaɗan da nake so in ɗan yi a magana wancan labarin da ka bayar na farko. Wanda ya bada labarin sunan shi Sheikh Shehu Biyu. Yana daga cikin limamai. Wancan wani labari ne ya bayar, yana misali ne game da abin da ya faru da wannan malamin.
Allah sarki.
Yawa, yana misali shi na ya bada wancan labarin da mata suke wa mata sukan yi haka a makarantun Islamiyya. Ita wannan matan da ta yi wannan abin, yarinyar ta ma duka duka ba ta wuce shekara 6 ba.
Ita wannan nan?
Ita wannan matan kuma yarinyar ba ma Islamiyya take ba, boko take. Shi kuma a makarantar ba koyarwa yake ba, shi ne headmaster makarantar, babu wani ajin da ke koyarwa. In ka gan shi a cikin aji, ya zo ne ya leƙa aikin da malamai suke yi.
Allah sarki.
Shi ne kawai. Yana da shago a bakin gate ɗin makarantar inda yake yin ɗinki. So wani lokacin idan kamar wani ya shigo ya gan shi haka, ya gane cewa kamar zai shiga gurin shi ne, sai ya bi shi. Yawancin wanda suke zaunawa a cikin ofis ɗin ma, akwai wani Khalil, yana zaunawa yana yin haddan Qur'ani, kuma idan malamin ya zo sai ya zauna ya bashi hadda. Saboda haka in dai ba wani aiki bane shigar da shi ofis ne, yana cikin shagon shi yana ɗinkin sa shi wannan.
Amma Ta yi mishi sharrin a kayan ya ma ɗiyarta fyaɗe a wannan ofishin.
Kuma ainihin rigiman da ya taso ma tsakanin su, abin da take neman a bata daga ƙarshe kawai mun gane cewa ita kuɗin ta cire yarinyar daga makaranta ne, tana neman ya bata kuɗin makaranta.
A maida mata kuɗin makaranta.
Ya ce shi ba zai mayar ba. To kafin ta zo, don tana so ta tsorata shi, sai ta fara kawo ai wani Ahmad Abubakar ya raping ɗin yarinya, ya yi ma yarinyar fyaɗe. Ta sake kawo wani Malam Khamis, ta ce shi ma ya ma yarinyar fyaɗe. Kafin nan sai ta zo, sai da ya ja da ita aka mata misali, shi wannan Ahmad Abubakar ɗin ma shekaran shi 4 a wannan lokacin. Shi kuma Malam Khamis ɗin malamin Islamiyya ne, ba ma a ɓangaren boko yake koyarwa ba. To dama su biyu suka zo, ita da wata Hajiya Suwaiba. To da kanan sai suka gane wannan abu ba zai ba, sai ta ce Eh.
Ita Hajiya Suwaiban? Ta gane.
Eh, ta gane cewa wannan abu ba zai ba, sai ta kalla ta ce, ke yanzu wannan yaron ya zai wai ai ba shi ba ne ba. Aka ce to wannan dai shine da Ahmad Abubakar da muke da shi a makarantar nan. Yarinyar daman ta ce mata dan ajin su ne. To yarinyar take nursery 1, to wane babba cikin ajin? Alhali malamin class din ma mace ce, mai Sa'adatu Abdullahi, da ita mukan zo nan gurin. To shi ko Malam Khamis ɗin malamin Islamiyya ne, ba shi da inda ma za su haɗu da yarinyar, saboda Islamiyya ƙarfe 4 yake farawa, shi kuma boko suna tashi ƙarfe 2:30 ne. Saboda haka babu inda za su haɗu. Da aka mata wannan bayani shine jikinta ya mutu, sai ta ce to a da mata da kuɗinta. Shi kuma ya ce to tun da kin kawo wannan zargin, ai ba zai yi da miki da kuɗi ba. Abin da ya fi shine me bincike tukunna. Inda zuwa kika ce kin cire yarinyar ki, ba ni kuɗi na, zan baki, zan mayar miki da kuɗin ki. Shikenan, magana ya ƙare. To shine kenan suka kai ƙara a police station, aka kira shi ya zo. Sai ita ta hanyar ta tana da yar uwa wanda take da alaka da wancan tsohuwar
Minista, korarren minista, ba tsohuwa ba.
Korarriyar minista, korarriyar minista. Shine kawai ta zo a convoy ɗinta.
Ita minista.
Ta zo take ta Wannan magana eh dai laɓe yake magana akai, bidiyon yana nan. Kuma ko a kotun ma, zama na uku a kotun ta je ita wannan tsohuwar korarriyar ministan. Ta je, akwai bidiyon ta da ta tsaya kofan kotun take ma mutane bayani, a Rice TV masu haska wannan. Sannan zama na farko da aka yi a kotu, ana fitowa sai shi lauyan nasu sai tara ma gefe, sai ce wai shi dai ga shi dai abin da ya gashi nan haka ya mana irin haka dai, wai su sun zauna, su mutanen sun nemi wai su sun tunda sun kashe kuɗi a basu miliyan 2.
In ji lauyan su.
In ji lauyan su. Yallaɓai, ina da murya na ɗaɗɗe wanda take cewa, baba, ga account ɗin na tura maka, muna da account number ɗin wanda suka turo a sa musu wani miliyan 2 a ciki.
Mutu kafura, ta mutu kafura, ba ta da Allah ba manzo sallallahu alaihi, ta mutu kafura, shine hukuncinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man ata arrafun aw kahinan aw sahiran fasalahu an shay'in fasadaqahu, aka ce lam taqabbal lahu salata 40 yawman, ko kuma wani kauli aka ce faqad kafar bima ja'a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ta je wurin wani boka ko wurin wani masani ko wani dan tsubbu ko wani waye, ta tambaye shi, ta yi tattaki ma ta je wurin, ba karɓar sallolinta na kwana 40, balle ta tambaye shi wani abu ta gaskanta shi. Sallan naki waye gaya miki an karɓa? Akwai wanda ya ce an karɓa sallan ki? Yanzu dan Allah ba kwa ganin cewa rashin yarda da Allah shi yake ja mana masifa? Yanzu dan Allah in tambaye mu, zaki hau jirgin sama, kullum ina hau sai na tuna wannan abun. Zaki hau jirgin sama, baki san pilot din ba, zai tashi da ke a sararin samaniya, ga mutuwa kina ganin kirkiri, amma kin yarda da pilot din. Zaki shiga jirgin ruwa, wanda zai tuka jirgin ruwan baki san shi ba, amma kin yarda da shi. Zaki shiga mota, tun daga inda zaki shiga direban baki san ko ya iya ko bai iya, baki yarda da shi, haka zai tuko ki a kawo. Amma ubangijin da ya hallace ki tun kina digon maniyi, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki, shi ne baki yarda da shi ba? Shi ne baki yarda da shi ba? Ubangiji mai kashewa, mai rayarwa, mai azurta, mai talautawa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi ne baki yarda da shi ba? Tsakani da Allah, ke kina gani idan kika raba mijinki da 'ya'yan shi, ko kika raba shi da 'yan uwan shi, ko kika raba shi da mahaifiyarsa, kin ɗeba ma kanki ne da laba ganmu, wallahi zaki kuka da kanki. Kuma a mene yanzu ya riga ya zama ruwan dare bokanci. Maganin matan ma kalan bokanci. Na faɗa, na sake na faɗa, romo yana gyara mace, amma sai a ce ki tofa alam na shara, ki kalla sama, kina na mallake wane, na mallake wane. Ba irin haka bane aka auro wata amarya almajira mai tsoron Allah, Aka auro ta, uwar gida kawai aka bata wani laya wata je ta jefa shadda da daddare ta fita tsirara. Ita amarya ta zo ta samu miji baya jin daɗi, ya kwanta. Ashe Allah ne zai kare ta da addu'o'inta. Ta yarda da Allah. To ta yi alwala, ta tashi za ta tada sallah, sai ga uwar gida tsirara za ta je yadda laya. Ta tashe shi ta ce, "Wani, wani, zo gauna mu." Aka ganta, dama an ce kar wani ya ganta, sun ganta. Ta fara ihu, shikenan hauka hauka aka zo. Allah ya sa shaddan sabuwa ne. Aka tuso maman, ashe maman ne ta kai ta. Aka ɗaga slab, aka ɗan ɗago daga ta warke. Suka ba da labarin bokan da ya ba su. Wannan ba abun kunya ba? Ba abun kunya ba? Ke yanzu boka mai ciki falkashi, wani kazami mai zuwa bayan gida, kina zuwa bayan gida, shine zai taimake ki a aurenki? Wanda ayan Allah ma bai iya ba, ya je ya lalata ki. Mata nawa ne suka samu HIV saboda biye-biyen bokaye? Guda nawa ne? Haba, mu ji tsoron Allah mata. Wannan biye-biyen bokayen namu ya yawa. A ba mu zani, za a aurar da yarinya, sai a ɗauki zani a bata wai ta sa a ƙarƙashin gado, ko kuma ta dinga ɗaura ka te wanka. Ki cire gashin hammata, ki cire nagai, ki cire yawun baki, ki cire haila, ki ba ɗan adam kaman ki ya ci dan mugunta. Wani namijin yanzu namiji ya isa ya raba ki da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam? Ke ba gwara auren ya mutu ba? Imani ana siyansa a kasuwa ne? Ana siyansa? Sai wanda Allah ya ga dama yake bashi imani. Mu ji tsoron Allah wallahi mata, mu rage biye-biyen bokayen nan wallahi. Sallan ki bai gyaru ba, tsarecin ki baki rufa ba, addu'an ki baki iya ba, ba kya sadaka, ba kya kyauta, ba kya fatan mutane da alkhairi, sai sharri. Wace irin mace ce ke dan Allah? Haba mata, mu ji tsoron Allah.
Mai tambaya na biyu tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama, ina miki fatan alkhairi, yanda kika zo lafiya, Allah ya mai da ke gida lafiya. Malama, don Allah ina so a yi wa mata nasiha akan fita ba tare da izinin mazajensu ba, a huta lafiya."
Kun ji abin da 'yar uwa ta ce? Ba ku ji ba? Kun ji kuwa? Me za ka ce? Fita ba tambaya ko? Kina ɗan taɓawa ne? Eh, kuna ɗan taɓawa ne? Ko ana taɓawa a daina? Ba ɗazun na garanta muku hakkin ɗa namiji wanda yake kanmu ba, hakkin maza da ke menene? Mu musu biyayya matuƙar bai saba wa Allah ba, ibada ce. Haka ne? Lokacin da kika ɗaura aure, darajar mijinki da kimar mijinki da martabar mijinki ya fi na iyayenki. Haka ne? Ke ma za ki ji daɗi. Kin tambaya, to ba ma wannan ba, kin tambaya za ki je gidan su Atika. Daga gidan su Atika kin girga gidan su Maimuna, su gidan su Malama Fati, gidan shugaba, gidan Malama Gambo, gidan matan malam, gidan su Usaina, gidan su Hassana. Kin garzaya bi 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 bi, sai ki dawo gida, ki kuma kama gaba ki, mala'iku na tsine miki rayen da ke sama da ƙasa duk suna tsine miki albarka. Dan girman Allah, ina za ki je da wannan tsinuwan? Idan kika tsaya za ki bi mijinki kuma sai a ce, "Ke da Allah nan nan za mu je dai." Ta ce, "A'a, ni ban tambaye miji." To, ina ya miji? Eh, mu ne nan iyalai miji, ki dariya. Eh, inda aka ce mu je nan muke zuwa da ikon Allah. Wallahi ba za ta taya ki kwanciya a kabari ba, ba za ta tsaya miki ranar hisabi ba. Ki ji tsoron Allah. Ba kadangare mata. Yawwa, an zo wurin. Muna ganewa? Dan Allah mu gyara auratayya. Ni kullum abin da nake idan na je darasi na baya, kuna ji na? Kuna ji na? Sannunku. Kullum idan na je darasi abin da nake cewa shine, na san yau da ikon Allah na faɗa abin da ya taɓa ki, ya taɓa ni mai faɗan. Haka ne? Mun faɗa abin da ya taɓa kawunan mu yau. Idan kina da imani, kina so ki gama da duniya lafiya, watakila za mu kai gobe ko ba za mu kai ba. Ki je dare ki samu mijinki ki roƙe shi gafara.
Abin da ya fi dacewa ke.
Wallahi duk inda na je, akwai wani wuri da nake zuwa wa'azi a Bauchi. Duk ran da na je sai mazan sai su ce mu, "Amma dai Malama Juwairiya ta zo ne ko? So nake yau a ce a Damaturu na zo Damaturu."
Wallahi.
Kun san abin da nake roƙon ku? Kar ki ce kin tsufa. Yanzu dan Allah mijinki ya ce na yafe miki duniya da lahira, wanda kike so ya shaidan ki duniya da lahira, dan Allah baki ci riban zama da shi ba? Abubuwa da yawa kin masa, ya san yau watakila an tunatar da ke, roƙe shi, wane, na san na aure ka, ina son ka ne, abubuwa ya shiga na shedan, an yi kaza, an yi kaza. Wani zaki iya faɗa, wani wallahi ba za ki iya faɗa ba, wani baki isa ki faɗa ba, ni na sani. Amma tattara a zuciyarki, Allah ya sani, roƙe shi gafara ya yafe miki. Ka manta, Sauran abin da ya rage miki a rayuwa, ku rabu da shi lafiya. Abubuwan da ya yi miki, ki yi haƙuri, ki cije, ki yafe masa. Idan kuka yi irin abin da nake kullum, kuna ji na, na faɗa, wanda ya zage Juwairiya, da wanda na ji, da wanda na sani, da wanda ban sani ba, duk na yafe. Kullum ina faɗa, duk wanda yake zagin Juwairiya ya kwanta ya yi bacci, na yafe wallahi. Ko na san shi ko ban san shi ba, duk abin da ke faɗa a kaina, ko na alkhairi ko na sharri, duk na yafe. Kun san abin da ya sa? Duk wanda ya sani zai baki labari ina da son bacci. Idan na kwanta zan yi bacci, ba na son abin da zai taɓa bacci na a rayuwa. Ni ma ina son Allah ya yafe mu, kuma ina son gama da duniya lafiya. Ni ma ajiza ce, tara ne ban cika 10 ba. Mun gane wannan? Dan Allah mata, mu je mu roƙi mazajen mu su yafe mana, kuma ki daina ƙafafa da jiji da kai. Muna ganewa? Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mai ɗagawa, mai jiji da kai. Muna mai alfa, Allah baya son irin wannan mutanen. Ki je ki roƙi mijinki gafara, in Allah ya yarda za ki ga alkhairi, ƴaƴanki su yi albarka, ki gama ki koma kuma ki ta istighfari, kina gaya wa Allah. Kasuwancin ki ya lalace, ƴaƴanki sun zama masu shaye-shaye, sun lalace, ki roƙi Allah gafara. Wataƙila wani abu kika yi wa Allah ya faɗi akan ƴaƴanki. Mu ta roƙon Allah ya yafe mana. Aurarrakin mu, mu zauna lafiya, ƴaƴan mu su zauna lafiya gidan aurarrakin su, sababbi da za su je Allah ya tsare mana su. Mun gane ko? Allah ya mana albarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan walima. Ina roƙon 'yan uwa da su ƙara yin haƙuri, su zauna a inda suke. Zan miƙa abin magana ga mamarmu, Mama Jummai, domin ta miƙa godiya ga ita Ashekha Juwairiya Uthman. Sannan kuma mu miƙa abin magana ga Mu'allima Hafsa ta rufe taro da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah, maƙagin halittan sammai da ƙasai da ababen da ke tsakaninsu, mamallakin wata rana wacce take zuwa cikin gaggawa, ranar tashin ƙiyama. Muna gode wa Allah da ya azurta mu da matan da za su zo su feɗe biri har wutsiya. Muna godiya malama, Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan ilimi naki. A wannan gaba nake cewa wallahi ki sake gode wa Allah, saboda mata da yawa sun ɗan kawo gyara a rayuwarki saboda faɗakarwan da kike yi. Ɗan wannan zafi-zafin shi ya fi mana, shi ya fi mana. Muna kira ga mata, akwai ɗan wani ƙari kaɗan da nake so na yi akan abin da kika faɗa bayan mun yi godiya. Idan kina jin kunyan roƙon gafara a gurin mijin naki, sai ki ce masa ga azumi ya gabato, waɗansu abubuwa da muke yi ma wallahi sai ya haɗu da yardanku, da wani ɗan kyauta-kyautan nan da muke yi ba ku sani ba. Shi yasa nake son duka gaba ɗaya dan Allah a yafe. Ba za ku buɗe ba wannan in quotation ɗin nan. 'Yan boko in sun yi abu in quotation, to wani abun ba za ki iya faɗa ba. Misali kamar tafiya can da kika je rannan ɗin nan da aka ɗauke wutan nan, da kika ji motsi kika juyo ɗin nan, kika ga 'yar Islamiyya, he kika wuce gidan wannan mutumin nan. Amma da kika ga wanda jirgi ɗaya ya ɗauko ku, sai kika ce ke ma can za ki je ɗin nan, wannan ba za ki iya gaya masa ba. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama, Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya. Allah ya albarka wa 'ya'yanmu da mazajenmu. Allah ya kiyaye mu. Allah Ubangiji ya dasa mana ƙaunar juna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa